Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A ala kulli halin, za ku ji da yake magana dangane da ainihin burjai kala-kala, kuma ainihin nau'ikan da ake bayarwa lokuta da bayan lokaci. A yau malam zai yi magana akan ainihin masu tambayoyi wanda za a yi tambaya akan ainihin auren Ibrahim da kuma Aisha. Don haka akramakallahu, mai tambaya na cewa ya auren Ibrahim yake da Aisha, wanne irin mata ne kuma Ibrahim ya kamata ya aura wanda suka dace da shi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. To alhamdulillah, kamar yadda aka yi tambaya, Ibrahim da Aisha ko? Lallai Ibrahim da Aisha auren in ba a yi ba wannan a haƙura kawai.
Na'am.
Saboda ko da an yi yakan iya zama nadama saboda ƙalubale da matsalolin da ke ciki na rashin ci gaban harkoki.
Na'am.
Yawwa, babu ɗaukaka a ciki.
Na'am.
Amma ko da an samu ɗaukakan ne, abubuwa yakan zo da hauna rayuwa.
Subhanallah.
A taƙaice dai nan ban bai haɗu ba.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To masha Allah. Sai kuma ire-iren matayen da suka dace da shi auren Ibrahim ɗin.
Eh to, shi Ibrahim in dai dukiya yake so da ɗaukaka, ya samu mace mai suna Zainab.
Na'am.
Yawwa, insha Allahu, da kuma Hassana ko Husna.
Na'am.
Ba ma kaman Zainab ɗin.
Na'am.
Eh, insha Allahu zai samu ɗaukaka, duk abin da yake buƙata na ɗaukaka.
Na'am.
Insha Allahu zai samu.
Na'am. Masha Allah.
Insha Allahu.
To masha Allah. Akramakallah, mai tambaya ta gaba yana tambaya ne akan ainihin ita kuma Aisha.
Na'am.
Wanne kalan mazaje ne ya kamata ta aura wanda suka dace da ita?
Na'am. To ita Aisha za ta yi auren mai babban suna Muhammad.
Na'am.
Ko Aliyu ko Mubarak ko Suleiman.
Na'am.
Ko kuma Najib.
Na'am.
Ko Aminu.
Na'am.
Da makamantansu. Duka wannan auraraki akwai ɗaukaka a ciki.
Masha Allah.
Akwai ƙaulanin malamai a cikin suna Aisha, amma wa'innan mazajen duk wanda Aisha ta aura akwai ɗaukaka a ciki.
Na'am.
Sai dai kowanne da kalan zaman lafiya, saboda wajen haɗuwan burji wani idan ba a samu haɗuwan burji ba za a ga ɗaukaka da buɗe, amma ba za a samu jituwan zaman lafiya ba.
Na'am.
To shi ma za a iya bibiyan wannan da kuma ƙaddaran zamantakewa. Amma wannan a fuska ta buɗi to komai akwai.
Na'am.
Yau fuska kuma ta zaman lafiya nan sai an bibiye mu mun ga ƙaddaran, saboda wani za ga auren ba abun da aka rasa na jin daɗin rayuwa, amma kuma babu zaman lafiya.
Allah sarki.
Eh, wani kuma za ka ga an rasa komai sai dai zuriyan 'ya'yan Allah ya ba da, amma kuma ba wani jin daɗin rayuwa.
Allahu akbar.
Eh, to duk ana samun irin wannan.
Na'am.
Wani kuma za ka ga ga jin daɗin ga zaman lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, to insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To masha Allah, mai tambaya ta gaba karam kalla yana tambaya ne akan mai suna Zainab.
To.
Wanne mazaje ne mai suna Zainab ya kamata ta aura wanda in sun an yi aure ba a cika samun nutsuwa ko kuma samun buɗi ba?
To ita mai suna Zainab yana da kyau ta auri mai suna Sani.
Na'am.
Ko mai suna Ibrahim.
Na'am.
Shi ma duka akwai ɗaukaka a ciki.
Na'am.
Idan kuma ma'aikacin gwamnati ne ko basarake ko ɗan siyasa ko malami ko sha'iri, za ta iya auren mutum mai suna Umar.
Na'am. Na'am.
Shi ma ko Usman.
Na'am.
Insha Allahu akwai ɗaukaka a ciki.
Na'am.
Banda ɗan kasuwa.
Na'am.
Insha Allah kuma muna ƙara dai tunatarwa akan laya ta family planning da muke badawa.
Na'am.
Masu buƙata akwai ta garanti insha Allah.
Na'am.
Da kuma zobuka na ɗaukaka da magunguna kala-kala da zobe mai kadimi da sabulu na jalabi yana nan dai an ƙara yin sababbi.
Masha Allah.
Su ma Allah ya yarda da dai abubuwan duk da ya danganci matsalolin rayuwar ɗan adam za ku iya bibiya, akwai mafita insha Allah.
Na'am. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Akaramakallahu, mai tambaya kusan ta ƙarshe yana tambaya ne akan irin kaɗan daga cikin burjin mai aƙarabu.
Na'am.
Na'am.
Mai burjin aƙarabu ya ɗan ɗabi'unsa suke kaɗan daga ciki.
To, za mu ga to a taƙaice shi dai aƙarabu mutum ne wanda yake da alkhairi da kyauta da kuma riƙo, musamman matansu. Sai kai ta musu abu suna tarawa, idan su tashi mai da martani sai su ɗauko abin da ya faru a baya su ƙara dawowa, ai dama ka musu kaza a baya.
Subhanallah.
Eh.
Kaga fushi ya kan fushi kenan.
Amma suna da alkhairai sosai, kuma mafi yawancin matansu za ga Allah yana musu laɗifi, mazansu da matansu. Idan za su yi talauci sukan yi talaucin sosai, idan kuma su tashi yin kuɗi sai ka zata tsafi suke yi. Ya Allah yana ba su ɗaukaka sosai, amma suna shan ƙalubalen rayuwa. Kuma duk halin da ka zo ma aƙarabu da shi, macensa ko matansu, in ka zo masu a halin kirki to za su zo maka a halin kirki. In ka zo musu a mafaɗaci za su zama maka mafaɗata.
Mafaɗata. Na'am.
Su haka suke. Su duk yanda ka zo musu haka za su iya tafi da kai a rayuwa.
Haka za a tafi. Na'am.
Sannan kuma su sun iya zama daidai da mutane.
Na'am.
Sannan idan kai mutumin kirki ne, mai haƙuri, mara hayaniya, to lalle to za ka ga kuma sun tafi da kai a haka. Yawwa.
Kamar ba faɗa.
Yawwa, idan kai mai taurin kai ne ko da turjiya, to lallai in ka zo wajensa sai ka ga sun fi ka.
Subhanallah.
In ka zo masa da wannan to sai sun nuna sun fi ka. Sannan kuma ba su da ɗabi'a tsayayye. Eh, su yanda kamar yanda hawainiya take canzawa haka
Za su iya canja a kowane lokaci.
Za su iya canzawa.
Na'am.
Su a haka suke. Sannan kuma duk yanda ka je ka zauna, za ka gane wato duk yanda kake da aƙarabu, misali wai ka zauna da shi wajen ka gane asalin halinsa ba za ka iya ba.
Ya yake. Na'am.
Shi haka yake. Shi yasa ko da fashi da makami ne suke ko wata abu mara kyau, to kafin a cimma kansu aiki ne.
Saboda wannan caccanjawa.
Eh, ko damfara dai da sauransu.
Na'am.
Eh, sannan kuma duk wani abu da za a yi za ka ga bai cika so an fi shi ba, za ka ga yana so ya zama shi ne a gaba.
Na'am.
Duk da dai aƙarabun kala uku ne. Wasu za ka ga ɗabi'ansu ya fi na wasu. A ƙa'ida aƙarabu ko da makaranta ya shiga ya ga an fi shi ƙoƙari, duk da dai ba a cika samun aƙarabu mara basira ba. Ya ga kaman da an riga an fi shi, to zai iya canza makaranta.
Sai ya bar gurin.
Eh, baya so a fi shi.
Subhanallah.
Eh.
Kai jama'a.
Eh, shi yasa shi mai wannan burji aƙarabu ko da sana'a ce, duk wanda ya kama za ka ga ta yi daidai da shi.
Na'am. Na'am.
Eh, yawwa, duk sana'an da aƙarabu ya kama sai ta yi daidai da shi.
Na'am.
Allah ya ba shi wannan baiwa.
Alhamdulillah.
Sai dai idan baya addu'a. To idan ya kasance baya addu'a to komai na iya lalace masa.
Wannan kuma wani abu ne daban.
Yawwa, ko kuma ya je ya nahi san aure.
Na'am.
Ko ya je ya sannan kuma shi aƙarabu ruwa ne, kaga ma'i ne, ruwa ne, kunama ce kuma, amma tafasasshen ruwan zafi ne.
Subhanallah.
Sannan kuma kunama ce.
Na'am.
Kaga ita kunama sai ta daɗe ba ta harbe ka ba.
Gaskiya.
In ta harbe kuma sai a hankali.
Sai an kai magani.
Eh, yawwa, sannan kuma wani lokacin ana samun su da zafin rai da saurin fushi.
Na'am.
Eh, amma kuma suna da saurin sauka.
Na'am.
Eh, akwai su da yawan kyauta. Eh, Allah ya musu arziki da ɗaukaka. Mafi yawancinsu zai wahala ka ga aƙarabu a cikin mugun talauci.
Subhanallah.
Eh, sai dai idan baya addu'a.
Na'am.
Eh, suna da yawan maƙiya sosai, kuma galibin maƙiyansu na kusa da su ne.
Subhanallah.
Eh, wasu ma wanda suka taimake su a rayuwa. Eh, lalle kam. To wannan shine dai takaitaccen bayanin su aƙarabu. Kuma idan su zo a likitoci sukan zama shahararrun likitoci.
Na'am.
Haka idan su zo a malamai ko masu ba da ilimi sukan shahara.
Na'am. Na'am.
Yawwa, ko masana irin wannan ayyukan da muke, shi ma aƙarabu suna shahara a ciki, suna ɗaukaka.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To akarbakallahu, a masu tambayoyin a nan suka dakata. A nan kuma za mu ɗauki ainihin wanda suka turo tafin hannu, za mu ɗau mutum ɗaya.
Na'am.
Dangane daga wani mai tafin hannu nan da aka turo, yana so ya ji ya ƙaddararsa take da kuma al'amuran da suke tare da shi.
Na'am. To shi mai wannan hannu bai da lafiya.
Na'am.
Ko in ce yana cikin damuwowi a ciki har da rashin lafiya, kuma yana da kyau ya je asibiti.
Na'am.
Amma duk da ma dai damuwar nasa akwai ta kuɗi.
Na'am.
Amma kar ya damu, ga nan wani zai turo masa kuɗi kuma babban mutum ne insha Allah.
Alhamdulillah.
Eh, sai matsalolin aure.
Zai sa batun aure a kansa. Shi ma kuma Allah yadda shekarar nan zai samu kuɗi, amma in bai maza ya tattara ba ya sai kaddara, zai rasa yadda su nufa.
Subhanallah.
Insha Allah.
Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Allah ya mana magani.
Amin.
To alhamdulillah, duka duka masu kallon mu a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam aka yi tambayoyin ya ba da amsa, sannan kuma kaɗan ba takaitaccen tarihi akan ainihin mai aƙarabu. Kana ko mai tafin hannu ya ji yadda tsarin nasa yake. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Za ku iya bibiyan malam ta wannan lambobi da kuke gani, ko ku bi ko ku mai magana ta WhatsApp, ko ku kira shi kai tsaye. Ga wanda suka ba da aiki suka ji ba a yi musu aikin ba, za ku iya tuna wa malam saboda yanayin da aka shiga ciki na ainihin tattarewar takardu da kuma ainihin samun a wani ɓangaren ma'aikata da aka yi sun an yi rauni. Don haka muke ƙara tunasar da al'umma, dukkanin wanda ya ji aikinsa ba a yi ba, za ka yi ƙoƙari ka tuna wa malam sannan kuma ka mai magana. Sannan kuma akwai bayani da malam yake na zobe na ake na ainihin burji wanda za a haɗa ma shi dangane da ainihin ko mai kadimi ko kuma wanda za a yi ma shi don ainihin tsarin kanka. Abubakar Aran ma nake cewa ku ci gaba da kallon wanda shata mai albarka. Wassalamu alaikum warahmatullah.